Tsohuwar soyayya kashi na huɗu. Rubutawa Azizat Hamza. Karantawa Azizat Hamza. To a yau dai za mu fara da diyarin Aliya kamar haka. The beginning, mafari. Sunana Aliya Badamasi Bulama. A faɗin garin Maiduguri, suna Bulama suna ne da ya ƙaurin suna. Gida ne da ya gaji dukiya da arziki tun iyaye da kakanni. Mahaifina, Alhaji Badamasi Aliyu Bulama, ya fito daga wannan gida mai daraja. Ya fito gidan kuɗi kuma ya nemi kuɗi ya samu. A wannan lokaci, Alhaji Badamasi yana ɗaya daga cikin wanda suka ƙara ɗaukaka sunan gidansu saboda yadda Allah ya buɗa masa arzikinsa ya haɓaka sosai. Mahaifina matansa biyu, da farko ya auri 'yar dangi wato Hajiya Yana, sai daga baya ya auri Mariyatu. A lokacin da ya auri Mariyatu, yaransa huɗu da Hajiya Yana. Akwai Bukar, Falmata, Aliyu sai Sana, wacce take 'yar shekara 1 a lokacin. Mariyatu, wadda kowa ke kira da Amma, ƙanwa ce ga Alhaji Aliyu Sise Idrisa, wanda ya kasance hamshaƙin mai kuɗi a garin Agadez da ke ƙasar Nijar. Asalinsu buzaye ne. A yadda labari ya zo mana, mahaifina ya je Nijar biki ya haɗu da mahaifiyata. Kyawunta ne ya ja hankalinsa farat ɗaya, wadda a take ya sa a nema masa ko ita wace ce. Kasancewarta ƙanwa ga Alhaji Sise, sai abin ya zo masa da sauƙi saboda Alhaji Sise abokinsa ne. Wata 10 da auren Mariyatu aka haife ni. Kyau da farin fata ta duk daga mahaifiyata ce. Tun da aka haife ni kuwa, amma bata sake haihuwa ba sai da na shekara 5 kafin ta haifi ƙanina Muhammad, sannan Usman, Yahaya da Musa suka biyo baya. Mu 12 ne a wajen mahaifinmu, Hajiya Yana na da 'ya'ya 7, amma na kuma 5. Tun tasowata nake cikin gata, daga wajen amma har zuwa wajen baba. Yadda nake da kyau ya sa kowa ke son ɗauka ta, haka nan koyaushe aka yi baƙi, baba zai sa a kawo ni ina maƙale da shi. Yawan surutu da tambayoyi su ne ɗabi'un da suka bayyana min tun a ƙarancin shekaruna. Ba na taɓa gani na yi shiru. Hajiya da Amma suna zaune lafiya. Hajiya ta riƙe girmanta a matsayinta na babba, hakan ya sa Amma ta kwantar da kai suke zaman su lafiya tamkar ya da ƙanwa. Babban gida babanmu ya gina a Maiduguri. A lokacin gidanmu na ɗaya daga cikin gidajen da ake kwatance da su saboda girma da kyau. An wadata cikin gidan da kayan alatu na more rayuwa, kuma tsarin ginin gini ne mai tafiya da zamani saboda wasu ƙwararrun Turawa ne suka zana gidan. Part 4 ne a gidan namu. Akwai ɓangaren baba wanda ya fi ko'ina girma. Yana amfani da ƙasa wajen karɓan baƙinsa, wanda ke ƙunshe da falo 2 da ɗakuna 3. Akwai babban dining room da ke ɗaukan kujeru 20. Sai sama inda yake kwana, falo da ɗakuna 2 da ɗakin karatu. Akwai ɓangaren Hajiya da ke ɗauke da falo da ɗakuna 4 da kicin, dining da store. Sai na amma na ma haka. Ɓangaren ƙarshe kuma na yara maza ne, falo ne da ɗakuna 4 shi ma. Can ta bayan gidan kuma an gina kwatas na masu aiki, sannan akwai garden a gidan wanda aka wadata da rumfuna guda 4 domin zaman shaƙatawa. Lokacin da aka haife ni da 'yan watanni kaɗan, amana ta koma makaranta, don haka rainona kwacokam ya koma hannun Jijiɗo, matar ɗaya daga cikin masu gadin gidanmu. Jiji kamar yadda nake kiranta, ita ta raine ni kuma ita na fi gani a matsayin uwa. Saboda na taso na ga ita ke min duk wata ɗawainiya da uwa ke wa ɗiyarta. Sabo mai tsanani ne ya shiga tsakanina da wannan salihar mata. Lokacin da aka yaye ni kam, daina damuwa ma na yi da ammana, domin hatta 'yan gidanmu kirana suke da 'yar gidan Jiji. Lokacin da aka sa ni a makaranta kuwa, a kullum idan na tashi, Jiji ce za ta zo ta shirya ni, ta bani abinci, sannan ta ɗauke ni ta kai ni wajen mota inda direba ke jiran mu. Da na dawo kuwa, ita za ta cire min kaya, ta min wanka, ta bani abinci. Wani lokaci idan na dawo ban ganta a ɓangaren mu ba, to gidansu zan wuce da gudu, kamar yadda nake kiran kwatas ɗinsu. Ba na taɓa yarda na dawo wani ya min hidima idan ba Jiji ba. Duk ranar da Amma ta yi yunƙurin kula da ni, sai na fara kuka.
Wani lokaci har da birgima akan dole Jiji ce za ta cire min kaya, ko Jiji ce za ta min wanka ko bani abinci. Ran da na ishi Amma kuwa har ɓangare ni take yi. Akwai wani lokaci ina shekara 6, Jiji ta tafi ƙauyensu lokacin za a yi bikin ‘yarta Nana. Sati 2 suka yi a can ba su dawo ba. Cikin sati 2 nan kuwa sai da na yi rashin lafiya mai tsanani. Ta kai sai da na kwana 3 ma a asibiti. Hatta baba da bai cika zama a gida ba saboda yawan tafiye-tafiye, sai da ya kwana 5 a gida yana kula da ni. Hakan ya rage min kewar Jiji. Ranar da Jiji suka dawo kuwa ai a gidansu na kwana, na ƙi komawa ɓangaren ammana. Jiji Allah bai bata yawan haihuwa ba, yaranta mata 2 ne. Lokacin da aka aurar da ‘yarta ta fari ba ni da wayo gaskiya. Dan Jiji ta ce lokacin ina shekara 3 ne. Ina shekara 6 kuma aka aurar da autarta Nana. Abinka da Fulani, auren wuri duk aka musu. Asma'u tana shekara 12 aka aurar da ita, Nana kuma 13. Duk cikinsu ba wanda ya yi makarantar boko. Bayan bikin ‘ya'yanta sai ya zamana ni ne kaɗai ‘ya a wajen Jiji. Tana so na sosai kamar ‘yar da ta haifa a cikinta. Hakan ni ma ina son ta sosai. Ba zan taɓa mantawa da wannan rana a tarihin rayuwata ba. Wata ranar Juma'a a shekarar 1975, lokacin ina shekara 7 a duniya. Na dawo daga makaranta ko cire yunifom ban yi ba, na yiwo gidan su Jiji saboda ban ga Jiji a sashenmu ba. Ina shiga falonsu na fara ƙwala sunan Jiji, sai ganin wani yaro ne ya fito daga ɗakin su Jijin ɗauke da rediyon Baffa Manu. Na ƙwalla ƙara na fara cewa ɓayawo, ɓayawo, Jiji ɓayawo a gidanku. Na fita da gudu ne hanyar gate. Ban tsaya ko ina ba sai gaban Baffa Manu. Ina haki na fara ce masa ga wani yaro ya shiga gidansu ya sace musu rediyo. Da farko Baffa Manu bai gane ba, sai daga baya ya gane ya fara dariya. Ina cikin yi masa bayani sai ga yaron yana tahowa inda muke. Na nuna shi da yatsa na ce Baffa ga ɓayawon nan, ga shi can da rediyon ka Baffa. Baffa ya kalle shi ya yi dariya ya ce ba ɓarawo ba ne Aliya, ɗana ne. Ƙarya ne Baffa, ɓayawon rediyo ne fa. Sai da Baffa ya jima yana min bayani kafin na gamsu ba ɓayawo ba ne, musamman ma da na ga wannan yaron da ya zo miƙa wa Baffa rediyon ya yi. Abin da ban sani ba a lokacin shi ne wannan yaron ba rediyo ya zo sata ba, ba kuma wani abin daban zai sace ba illa zuciyar Aliya. Wannan fari dogo siriri kuma yanƙwanannen yaron ba rediyo ya zo sata ba illa zuciyata. Sa'id Fulani Boy. Ƙauyen Durum shi ne asalina, inda aka haife ni, iyaye da kuma kakannina. Baffana ya rasu ina shekara 2 a duniya. Hakan ya sa lokacin da innata ta sake wani auren aka maida ni gaban kakana Modibbo. Sunana Sa'id Aliyu Modibbo, amma kasancewar sunan harɗon ƙauyenmu ne da ni, shi ya sa ake kirana da Harɗo ko kuma Lamiɗo. Yawanci ma an fi kirana da Lamiɗon. Mahaifiyata ba a Durum ta sake aure ba, a Lame mijin da ta aura yake, shi ya sa na tashi ba uwa ba uba sai kakanni. A shekarar 1975, kakana Modibbo ya rasu lokacin ina da shekaru 12 a duniya. Kakana bai haihu da yawa ba, yaransa 5, 2 maza 3 mata. Baffa Manu shi ne ɗan fari, sai Goggo Ma'u, baffana, sannan Goggo Sadiya da Goggo Amina. Da farko an shirya zan koma wajen innata a Lame, sai kuma Dadda wato kakata ta nuna hakan bai dace ba, kasancewa innata ba isasshen lafiya gare ta ba, don tun da ta yi haihuwarta na 3 take jinya. Ƙarshe Baffa Manu ya zo ya ɗauke ni ya tafi da ni Maiduguri inda yake aiki a can. Baffa Manu bai da niyyar yin nisa da Durum, sai dai aurensa da Hafsatu Jijiɗo kenan, shi ya sa ya tattara iyalinsa ya yi nisa da gida. Baffa Manu ya taso gida ɗaya da ‘'yar ƙanwar Dadda wacce ake kira da Hebbini. Hebbini ta so Baffa Manu sosai, haka nan Dadda ma ta nuna ita take so ya aura. Sai dai shi kam ya jima da fara son Hafsatu kuma bai da niyyar auren wata ba ita ba. Da ƙyar da siɗin goshi Dadda ta amince ya auri Hafsatu. Sai dai tun da ta shigo gidan Dadda take takura mata, zagi da habaici ga uwa uba mugunta Dadda ke wa Hafsatu. Wanda ko lokacin da ta fara samun ciki sai da ta yi ɓari saboda rashin kwanciyar hankali.
Cikin shekara ɗaya da auren Jijiɗo sai da ta yi ɓari sau biyu. Nan Dadda ta fara ƙorafi akan dole Baffa Manu ya auri Hebbine. Shi kam har ga Allah ba zai iya ba don yana son Hafsatunsa sosai. Daga ƙarshe da takura ya yi yawa, ya nemi izini a wajen Modibbo ya ɗauki Hafsatu suka bar Durum. Bai tsaya a Jama'a ba ko Toro ko Bauchi, sai ya lula har Maiduguri. Tun da ya tafi sai da ya shekara 3 kafin ya zo gida, lokacin Baffana zai yi aure. Da farko Dadda ta yi fushi da shi, ta ƙi masa magana, amma daga baya ta haƙura don zuri'a ta shiga tsakaninsa da Jijiɗo, don 'yarsu tana shekara 2 a lokacin. Wata ranar Juma'a a shekarar 1975, kwana na ɗaya a garin Maiduguri, ina zaune a kan benci kusa da Baffa Manu, aka yi hon da mota. Baffa ya tashi ya je ya buɗe gate, motar ta shigo farfajiyar gidan. Ina zaune ina bin motar da kallo har ta tsaya. Bata gama tsayawa ma da kyau ba aka buɗe ƙofa, wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 7 ta fito daga cikin motar da gudu tana dariya. Kayan makaranta ne a jikinta, ta riƙe ɗankwalin kayan a hannu tana gudu, iska yana kaɗa ɗankwalin saboda bata riƙe shi da kyau ba. Dariyar da take yi ya bayyana fararen haƙoranta, hakanan gashin kanta baƙi mai yalwa ya ƙara haskaka fuskarta. "Aliya, ki tsaya!" Abin da ɗaya baƙar yarinyar da ta biyo bayanta ke faɗi kenan, sai dai ina, yarinyar ko waiwayowa bata yi ba. Gudu kawai take famfalawa tana yi tana dariya. Haka na bi yarinyar da kallo har ta shige gida. "Lamiɗo, je ka ɗauko min rediyo na." Muryar Baffa Manu ta katse ni daga nisan da na yi wajen kallon waɗannan yara.